Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 19 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. A kwance yake a bakin beach cikin sassanyen rairayin wajen. Ya yi matashin kai da hannunsa ɗaya yayin da ɗayan yake gefe yana ɗan wasa da rairayin yana zubarwa a hankali. Kallo ɗaya za ka masa ka san ya rame, ya yi nisa cikin tunani da yake yi ƙarar wayarsa ta dawo da shi cikin hayyacinsa. A hankali ya buɗe idanunsa ya sauke a kan Lukman da shi ne ya kawo masa wayar da ake kira a cikin wayoyin Rafiq da ke hannunsa. Ganin mai kiran, wato Baba Alhaji, da ya san ogan nasa baya wasa da amsa kiran shi. Ya ce Baba Alhaji ke kiransa. Ka ɗau kiran ka sa shi a speaker, ya ba shi amsa. Haka kuwa Lukman ya yi amsa kiran ya sa a speaker tare da tsugunawa kusa da RMK. Dattijuwar muryar Baba Alhaji da ta ratso ta cikin wayar cikin kammalawarsa ya yi sallama. Can ƙasa kamar wanda aka yi wa dole ya amsa wa Baba Alhaji sallamarsa tare da jan bakinsa ya tsuke. Duk da sanin muskilancinsa tare da ɗabi'arsa na gajarta magana, amma Baba Alhaji bai gagara jin ɓoyayyiyar damuwar da ke cikin zuciyar jikan nasa mafi soyuwa a gare shi ba. Ba ka da lafiya ne? Ya ce a lafiya ta ƙalau. Ya ce to me ke damunka? Na ce maka lafiya ta ƙalau. Ka daɗe ba ka ce ba, ai laifina ne ma da na kira ka, Baba Alhaji ya faɗa tare da kashe wayarsa. Ture wayar da Rafiq ya yi ya sa Lukman ɗauka ya tashi ya bar wajen ya koma can kan tebul ɗin da yake zaune yana nasa abubuwan. Bai daɗe da zama ba wayarsa ta ɗauki ƙara, ɗaukan ta ya yi daga tebul ɗin da take kai sai ga sunan Baba Alhaji. Mamaki ya kama shi. Amma sai ya danne maza ya ɗaga kiran tare da sallama cikin girmamawa don har dogar da kai yayi kamar wanda Baba Alhajin ke ganin shi. Amsawa ya suka gama gaisawa sai kuma duk suka yi shiru. Kiran sunansa Baba Alhaji ya yi cikin muryar da ke nuna muhimmancin maganar da zai yi. Shi ma ya amsa yana ba da attention ɗinsa a wajen Baba Alhaji. Tambayar ka nake son yi kuma ba na son ka ɓoye min komai, ka faɗa min iya gaskiyar da ka sani, ka ji ko? Ya ce insha Allah yallaɓai. Me yake damun Rafiq kwana biyu? Na san shi da miskilanci amma fa wannan ya wuce normal. Ga kuma rama da na kira kwana 2 yana yi. Akwai abin da ya faru da shi ne ban sani ba? Shiru ya cikin tunani ya faɗa ne ko kuma kar ya faɗa. Amma kuma in ya shiru ai bai kyautata wa Baba Alhaji da ya amsa zai faɗa gaskiya ba. Haka kuma shi ma abin ya daɗe yana damun shi don baya jin daɗin ganin ogan nasa haka, sai dai in ya faɗa kamar ya ci amanar ogansa ne. Yaya kenan zai yi? Kamar yadda na faɗa maka ina son sanin komai da ka sani yake damun shi don bana jin daɗin ji da ganinsa a haka. Wallahi hankalina ya kasa kwanciya tun da na gan shi da ya zo gidan nan. Lukman ya ce eh yallaɓai, lafiyarsa ƙalau kamar yadda ya ce, kawai abinci ne baya iya ci kullum sai dai kayan soye-soye da fresh milk. Me yasa baya iya cin abincin tunda ka ce lafiyarsa ƙalau? Ya maimai da tambaya. Ba ta nan ne mai yi masa girkin, to kuma baya iya cin na kowa, ya ce babu daɗi sam. Baba Alhaji ya ce ikon Allah, to tafiya ta yi komi ita mai girkin? Baba Alhaji ya tambaya cikin mamaki, ya ce Lukman ya ce ai yallaɓai shi ne da ya ce a daina karɓowa. Cikin ɗaurewar kai Baba Alhaji ya ce kaɗan bani takaitaccen bayani mana, na kasa gane inda maganarka ta dosa. A taƙaice ɗin kuwa Lukman ya sanar da Baba Alhaji komai da ya sani kan amsar abinci da RMK ke zuwa, yadda rana ɗaya ce a dakata da karɓowa.
Sosai abin ya ba wa Baba Alhaji mamaki da kuma dariya a lokaci guda. Take kuma ya gano dalilin da ya sa ya daina karɓar abincin. Godiya yi wa Lukman ya kashe wayarsa yana ‘yar dariya, dariyar jikan nasa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya shiga typing masa message, yana gamawa ya tura tare da ajiye wayarsa. Ya san insha Allah ya riga da ya gama da wannan matsalar kuma. Jiki a sanyaye yake hawa step ɗin fat ɗin shi. Ba ƙaramar yunwa ya tara ba don yana da tabbacin in bata masa illa ba to tana dab da yi masa, sai dai ya rasa wani irin abu ke damunsa. Duk abincin da ya kai bakinsa sai ya ji shi salam ko kuma ma kamar magani. Tun daga ranar da ya daina karɓar abinci zuwa yanzu bai ci cokali 5 na wani abinci ba. Ba yadda ya iya ya koma rayuwa da kayan soye-soye da fresh milk. Shi ma ɗin saboda maganin yunwa kawai don baya jin sa yadda yake son abubuwan. Bai san wani irin asiri ba ne hakan da yake jin ba zai iya ƙara cin kowane abinci ba in ba nata ba. Shi ya sa yake tsananin jin haushin Ishaq. Don shi ne ya ja masa komai yake ji yanzu. Da bai masa ƙarya ba da ya saki jiki ya sakankance da girkin ai da daga haka ba ta faru ba. Shi mutum ne da baya wasa da cikinsa, yana da cin abinci sosai wanda yanayin aikinsa ya sa cikinsa yake buɗewa. Banda Allah ya sa yana motsa jiki da kuma training na aikinsu da uwar ƙiba da teɓar da zai ajiye ba kaɗan ba ce. Wanka ya sauya kaya zuwa singileti da tirikwata ya zauna nan bakin gado ya shiga aiki a cikin kwamfutarsa. Tsayin lokaci kafin wani imel ya shigo masa da ya sa ya dakata da abin da yake ya koma duba imel ɗin. Barka da yamma yallaɓai, kamar yadda ka buƙata ga jerin zanukan nan baki ɗaya. An yi scanning ɗinsu ne amma akwai ma hard copy inda buƙatar haka. A huta lafiya sir, daga SP Abbas. Daga ƙasar rubutun jerin zanuka ne har guda 10. Buɗe hoton farko ya tare da zooming ɗin shi. Lokaci sosai ya ɗauka yana kalla kafin ya shiga na gaba. Haka ya dinga bin zanukan ɗaya bayan ɗaya yana nazarin su har ya kai ga na ƙarshe. Ya daɗe yana bin zanen da ido tare da kallon kowane kusurwa. Kamar kowanne shi ma dai siffar mace ne sanye cikin baƙaƙen riga da wando. Shi ma kuma fuskar da ke jikin zanen daban da ragowar taron. Kallo ɗaya za ka wa zanen ka gane jikin iri ɗaya ne da guda biyu na baya, sai dai fuskar ta bambanta. Iya nazarinsa ya gama amma banda kamanceceniyar jiki da ya gano cewa jiki biyu mabambanta ne a zanen bai gano komai ba. Haka ya saving zanukan sannan ya tura wa SP Abbas email kan yana buƙatar hard copy na zanukan gaba ɗaya. Daga nan ya fita daga wannan aikin ya koma cikin wanda yake yi a da. Ya ɓata lokaci mai yawa kan aikin wanda dai akan target ɗinsa ne da ya tsere wancan lokacin. Ya sani dole dama aikin zai yi tsauri yanzu saboda sanin ana neman sa, dole zai sake shiri, haka kuma zai tabbatar da ya bar duk wata ƙofa da za a samu damar kama shi ba zai bari ba. Duk da haka bai sare ba kuma bai sare ɗin ba don ya yi ayyukan da suka fi wannan hatsari da kuma wahala, a ƙarshe kuma ya samu nasara. Ya sani bai taɓa fita yaƙi ba, haka kuma bai taɓa jagorantar runduna zuwa yaƙi ba, hasali ma training da yake yi wa sojoji da ke ƙasan shi duk bisa raɗin kanshi ne. A matakin matsayi irin nasa aikinsa a cikin ofis ne, shi da kansa ya zaɓi gabatar da operation da kansa ba wani ba ya sa wani ya yi ba. Haka kuma shi ya zaɓi horar da sojojinsa yardaddu kuma amintattu wanda ya sami yarjewar hakan kasancewarsa ɗaya daga cikin 'ya'yan manya a ƙasar ta kowane fuska.
Landline ya yi amfani da ita wajen kiran Lukman tare da bashi umarnin kawo masa wayoyin shi. Jin shigowar Lukman ya sa ya sauko ƙasa don duk yadda ya aminta da shi ne sai wanda ya aminta da shi ne ya shigar masa bedroom. Ba Lukman ba ko ma waye bai yadda ya shigar masa bedroom ba don shi kansa shi da kansa yake gyara komai nashi, ya wanke toilet, ya gyara koma me ya ɓata. Tsaye bayan sofa ya tadda Lukman da ya sunkuyar da kansa duk da ya ji takun saukowar mai gidan nasa. Hannu ya miƙa Lukman ya aje masa wayoyinsa guda uku a kan tafin hannun shi, sai dai ya ɗauki wanda zai yi amfani da ita ya juya don komawa sama. Ganin haka ya sa Lukman ya yi hanzarin sanar da shi saƙon da yake ta son isar mishi. Sir George ya kirawo akan wannan kwangilar da ake son a sa hannu, sai dai ana buƙatar sa hannunka, ya kuma ce ya tura maka bayanan komai ta imel ka duba don a san matsayar da za a kai. Za a sa hannu a cikin kwangilan ne ko kuma ba za a sa ba. Tsayawa ya ba tare da ya jiyo ba ya shiga magana cikin ɓacin ransa don a kwanakin nan baya rabo da shi. Cikin muryar shi ya sake zama wancan ta sake yin ƙasa muryar shi ya ƙaru. Wai ba na ce ya gudanar da komai yadda ya kamata ba, me yake so na yi ne? Ni fa zan ƙyale komai na in je zan ƙyale komai na a nan ne in je in tare a can. Abu mai sauƙi ya kasa handling ɗin shi, ni zan koya mai yadda zai yi aikinsa. Idan ba zai iya ba ya nemo wanda zai iya. Da sauri Lukman ya shiga ba da haƙurin laifin da ba shi ya ba, a ransa yana mamakin zafin ran ogan shi cikin wannan tsukin lokaci. Daga 'yar magana sai kuma ya fara batun sallama. Wancan satin ma fa haka shugaban kamfaninsa na RMK Metals ya ce masa ya sa a kore shi a kori ma'aikata 20 akan kuskuren da bai kai ya kawo ba. Haka halin ogan nashi yake kuma yana fatan koma me ya tsauri haka Allah ya musu maganin shi. Bai kuma sauraron Lukman ba ya juya zuwa sama. Wannan karan yana taka step ɗin da ƙarfin da ke bayyana ɓacin ransa. Sai da ya zauna ya sassaita kanshi kafin ya ɗauki wayar. Ya yi kiran da ya niyya. Daga can ɓangaren da aka ɗaga wayar tare da gaida shi cike da girmamawa, kana aka shiga yi masa bayanin da ya sa ya shiru yana saurare har aka gama. Cikin burgewa ya shiga yabawa wannan ɗan aiken nashi ko mai binciken nasa na sirri kafin ya ce, ka haɗa komai a takarda tare da shaidu da komai na binciken ka haɗa shi waje ɗaya. Akwai motar da ya yi oda a kamfanin MJ Motors, ka je ka sa a cikinta, zan musu magana a kan ni na turo ka. Ya ce okay sir. Daga haka ya kashe kiran har zai ajiye wayar sai kuma notification da ke bayyana masa saƙo ya shigo. Ba tare da ya shiga cikin saƙon ba ya ja notification ɗin ya bar nan. Nan ya ga sunan Baba Alhaji sosai ya buɗe message ɗin. Saƙo ne aka rubuta: na san kana fushi da Ishaq ne don ya rufe maka gaskiya. Ban san me zan yi tunani ba a matsayin mai yin girki a gare shi da ya faɗa maka. Bai san me zai ce ba, amma ina tunanin ya maka ƙarya ne don mai aikin da suka samu ta yi maka girki. Ko waye aka yi wa haka dole ya jawo shi. Amma me yasa za ka dinga hukunta kanka a madadin Ishaq? Bayan laifi da aka yi maka kuma har da kuma bayan laifin da aka yi maka har da kuma hukunta kanka na rashin cin abinci. Anya kuwa ba Ishaq ba ne ya cancanci wannan hukuncin? Ni dai idan ni ne Ishaq ɗin zan hukunta kawai.
Ko da kuwa ƙin ɗaga kiransa ne na tsawon wata ɗaya, masa yajin aiki ta kowace fuska. Sannan kuma ita yarinyar, tunda na gane ina son abincinta haka ne daidai abin da nake so take yi. To sun riƙe ɗanɗanon girkinta ta yadda bana iya jin daɗin kowane abinci sai nata. To ba zan hukunta kaina ba, zan ɗauke ta ne cikin sirri ta dinga dafa min, ya zamana ni kaɗai za ta ke yi wa aiki. Sannan saboda security ne ba zan ci abinci kai tsaye ba koyaushe, ta yi girkin ta fara ɗanɗanawa a gabana sannan ta zauna har na gama. Idan kuma ba zan ke barin ta ta koma gidansu ba, tunda bani da tabbacin gidan nasu ne ko ba za su gudu ba in ta cuce ni. Zan ɗauke ta aiki ne kuma ta zauna a gidana, kuma na saka tsaron da ba za ta iya guduwa ba ko ta yi wani abu mara kyau ba. Kaga shi kenan, zan samu abinci na mai daɗi safe da rana da dare ba tare da matsala ba. Shi kuma wanda ya min ƙarya kaga na hukunta shi yadda ya kamata. Amma kai kam sam ban san yadda ka yi handling naka lamarin ba, ina fatan dai kar ka zama an cuce ka kuma kana amsar hukuncin da baka cancanta ba. Sai an jima. Shiru ya cikin tunanin kalaman Baba Alhaji wanda tabbas gaskiya ya faɗa, ya za a yi a ɓata masa rai kuma a hukunta shi? Lallai ma bai san an raina masa hankali ba, amma yanzu da ya gane babu mafita illa shawarar Baba Alhaji, amma ba zai yi hakan da wuri ba sai ya yi bincike a kan yarinyar. Tukunna ma ta ina zai fara neman ta bayan ko fuskar ta ba zai iya shaidawa ba, bai san sunanta ba, bai san unguwarsu ba, to ta ina zai fara bincike a kanta? Tsaki ya cikin takaici sanin dole sai ta hanyar Ishaq ne zai san duka waɗannan abubuwa, amma kuma gaskiya shi ba zai je wajensa ba kamar yadda ba zai kuma kula shi ba sai bayan wata ɗaya yadda Baba Alhaji ya ba shi shawara. So zai dai aika Lukman in ya so ya yi amfani da information ɗin wajen samo ta. Message ya yi wa Lukman a kan ya je wajen Ishaq ya samo masa duk wani bayanai a kan yarinyar. Dariya sosai Lukman ya yi bayan ya gama karanta message ɗin, ya sani ba aikin kowa ba ne face Baba Alhaji, don shi kaɗai yake iya canja masa ra'ayi cikin dabara ba tare da ya san ya sauka daga tsarin shi ba. Bai ɓata lokaci ba ya ɗauki mota ya fita zuwa ofis ɗin Ishaq wanda shi ne shugaban hukumar kwastam baki ɗaya. Shi ma dariya ya sha kamar dai Lukman yana jinjina hali irin na Rafiq. Sai dai bai yi mamaki ba don ko abotarsu banda shi ɗin mai haƙuri ne tare da juriya ga halayen Rafiq ɗin. Da tuni gayyar ta watse. A yanzu haka in za su shekara ba su yi magana ba, Rafiq ba zai neme shi ba sai dai shi ya neme shi. Shi ya sa mutane da yawa ke ganin ai shi yana cewa Rafiq ɗin, wanda shi ma ya san haka ne, in dai in ta RMK ne bai ƙi garyar ta watse ba. Sai dai shi ɗin ƙauna ta gaskiya yake yi masa, shi ya sa yake biye mishi yake neman shi in shi bai neme shi ba. Haka kuma yana fatan Allah ya gwada masa ranar da Rafiq zai ɗaga waya ya kira shi ko kuma ya nuna masa yana da mahimmanci. Tun da ya karɓi abinci daga gidansa ya ci, ya tabbatar da muhimmancinsa ya kai, don ko gidan mahaifinsa baya yadda ya sha ko da ruwa balle ya kai ga cin abinci. Wannan ne ma ya sa hankalinsa ya kwanta ya kuma ture duk abin da mutane ke faɗa gefe. Wayarsa ya jawo ya kira Safiya don shi kan bai san komai a kan Janna ba, ko da ta amsa sai da suka gama soyayyarsu kafin ya tambaye ta labarin Janna. Nan ta sanar da su komai da ta sani kama daga kan suna, adires har da halayenta. Godiya ya mata ya kashe wayar.
Sai dai ya kashe wayar sannan kuma hankalinta ya dawo jikinta. Menene dalilin da ya sa zai buƙaci sanin yarinyar har yana tambayar adires ɗinta? Ita kuma giyar soyayya ya sa ta ƙara da sanar da shi kyawawan halayenta. Take kuma sai hankalinta ya tashi, musamman da shaiɗan ya shiga yi mata mummunar saƙa a zuciyarta game da Jannat ɗin da Ishaq. Hakan ya sa hannunta na rawa ta shiga sake kiran Ishaq. Ringing biyu ya ɗauka da sallama, sai da ta yi controlling kanta kafin ta amsa ta ɗora da dalilin kiran nata. Ta ce, "Eh Hubbi, na ce dai Allah ya sa lafiya kake tambayar Janna, wani abu ne ya faru?" Dariya Ishaq ya yi da tunowa da RMK cikin murmushin da har tana jiyo sautinsa wanda yake sa zuciyarta ta tsinke. Ya shiga faɗin, "Wai fa mutumin ki ne ya aiko yana son sanin komai a kanta." Yanzu kan hankalinta ya fara kwanciya jin wani ne yake son sani ba shi ba, sai dai bata gane waye yake nufi da mutuminta ba. Ta ce, "Wa fa? Mejo mana, Rafiq ne ya aiko PA ɗinsa wai in ba da duk wani bayanai da na sani a kanta. Shi ya sa na kira ki don banda sunanta ban san komai a kanta ba." Ajiyar zuciya ta ƙwace mata a bayyane wanda take fatan Allah ya sa Ishaq ɗin bai ji ba, sai dai ko ya ji ma bai nuna ba don maganar su suka ci gaba da yi. Ta ce, "To Allah dai ya sa lafiya ta yi, ba wani abu ta yi masa ba." Dariya ya sake kyalkyalewa da ita yana tuna yadda Lukman ya faɗa masa Rafiq ɗin ya daina cin abinci saboda ya kasa samun irin taste ɗinta. Ya ce, "Ina ita kuwa ta yi babban laifi don ta sa manya sun kasa kai abinci cikinsu. Ina tausaya mata." Sai kuma hankalin Safiya ya tashi don Allah ya sani tana ƙaunar Janna don yarinyar tana da daɗin zama, ba ta da kiwa, ga girmama na gaba, ga kuma yadda ta ƙaunaci Baby Salma. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yaushe ta gan shi ta yi masa laifin? Me ta yi masa da har girmansa ya sa ya kasa cin abinci? Iya sani dai na san tun kafin ta bar gidan nan ya daina karɓar abinci, balle in ce a ciki ta yi masa laifi. Faɗa min me ta don Allah Wabbi, don ka sa hankalina ya tashi." Ya ce, "Ke kwantar da hankalinki, ba abin da ta yi, wai tsabar yadda ya saba da daɗin girkinta da kuma yadda harshensa ya riƙe ɗanɗanon abincinta ne ya sa yake kasa cin duk wani abinci, yanzu haka baya cin abubuwa fa sai kayan soye-soye. Dariya ce ya ƙwace mata, ita ma ta shiga tiƙar abinta, shi ma Ishaq na taya ta, sai da ta mai isarta sannan ta shiru suka haɗu suka dinga yi wa Rafiq ɗin ɗan biki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.